الشيطان الرجيم. بسم
الحمد رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu kuma da saduwa a wannan rana mai albarka. Rana ce ta 12 a cikin wannan wata mai albarka, watan azumi na shekaru 2023. Kamar yadda aka saba, za mu tashi daga wannan aya wanda muka dasa kanta jiya, in Allah ya yarda, da yardan Allah za mu fara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون.
إنما يستجيب الذين يسمعون. Wato wannan aya tana nuna cewa babu wanda zai ji magana, babu wanda zai ji ya imani sai wanda suna jin maganan gaskiya kuma suna karɓanta, wanda suna karɓan maganan annabawa. Domin akwai wasu wanda suna ce a wata aya, qalu inna sami'na wa ata'na wa sami'na wa asaina, sai su ji magana amma ba sa yin aiki da shi. To shine ba sa ji kenan. Amma masu imani wanda Ubangiji Allah ya rubuta musu imani a zukatansu, su ne masu ji kuma masu karɓa, kuma su ne masu karɓuwa wanda suka karɓi imani, su ne masu ji.
والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Wato wannan aya tana magana game da kafirai. Game da kafirai, Ubangiji Allah ya kwatanta su da matattu, domin su a raye ne suke, amma su zuciyarsu ta riga ta mutu. Zuciyar ta riga ta mutu, domin ba sa jin gaskiya, ba sa aiki da ita. Don haka Ubangiji Allah ya kwatanta su da cewan su matattu ne. Mutum kana raye, ba ka yin imani, ana gaya maka ba ka ji, ana kiranka zuwa ga Allah ba ka ɗaukawa. A gashi ayoyin Allah zahirai bayyanannu a gabanka, amma ba ka gani su, ba ka aiki da su, to shin me sunan su in ba matattu ba ne? Dan zuciya ta riga ta mutu, ba ta da ko ƙwayar zarrar imani. Don haka irin su irin matattu ne. Summa ilaihi yurja'un. Don gobe ranar lahira Ubangiji Allah zai tara wa'annan kafirai da matattu, don kuma gare shi makomansu gare shi ne.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Bayan haka ma kuma suna neman wata azaba kan azaban da suke ciki. Wa qalu laula nuzila alayhi ayatun min rabbi. Sai su ce wa sayyidina Muhammad da an saukar mishi da aya daga sama, wato da an saukar mishi da mu'jiza. Bayan mu'jizar da take gaban su, Alqur'ani mai girma, ai ba abun da ya kai Alqur'ani mu'jiza in dai kai musulmi ne mai imani. Dan sun yi, sun yi, amma sun kasa wallafa ko da sura, ba sura ba, ko da aya ɗaya sun kasa wallafa ta. To wannan ai babbar mu'jiza ce a Qur'ani. Sun yi, sun yi Alqur'ani nan su batar da shi, amma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi ya kare wannan Alqur'ani nan, ba su isa su yi mishi komai ba. Ruwa baya wanke shi, kuma ba wanda ya isa ya taɓa Alqur'ani ko da ya goge wani abu. Domin Taura da Injil, duk wani masu shi ɗin wani abu na hukuncin musulunci wanda ya zo daidai da na Qur'ani, duk Nasarawa sun goge na Injila, Yahudawa sun goge na Alqur'ani. Amma Alqur'ani da ikon, oh, astaghfirullah. To amma Yahudawa sun goge na cikin Taura, kuma Nasarawa sun goge na cikin Injila. To amma Alqur'ani Ubangiji Allah ya kare shi kuma a kare yake har tashin lahira. An ya zama ya kamata a ce shi wannan ya zame musu mu'jiza, amma duk da haka suna neman wai mu'jiza ta zo musu dalla dalla, kamar raƙumi na Sayyidina Salih, kamar sanda na Sayyidina Musa, kamar ma'ida wannan tire na Sayyidina Isa. Sun ce su ma a saukar musu. Amma Ubangiji Allah ya san bayinsa, ya san menene suka kukkulla a zukatansu. Kawai dai suke so su yi wa manzon Allah jarrabawa, kuma idan aka sassaukar musu da wa'annan mu'jizoji da suka nema, ba za su yi imani ba. Da zarar buƙatar su ya ƙare, abun su fa ya zama kamar gado. Kowanne in ya zo ya ce wa annabinsa wai shi ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, har ya zo ga Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ma mutane da suka ce wai san sai dai a saukar musu da aya. To amma Ubangiji Allah ya ce walakin aktharuhum la ya'lamun, amma yawan su ba za su gane ba. Domin idan za su gane bala'in da zai same su bayan wannan aya idan aka saukar musu. Dan su idan aka saukar ba imani za su yi da ita ba. Daga baya kawai za su tashi su yi kafirci irin kafircin su da suka saba yi ba. Suka saba yi. Amma kuma sai ya kasance suna nema duk da haka. Amma idan har an saukar musu ba su yi imani ba, dole za su halaka, dole wani azaba zai same su wanda har za su yi nadama. Don haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala girmamawa shi ba Sayyidina Muhammad ba zai yi wa al'ummar sa haka ba, ba. Amma sauran al'ummu gaba ɗaya da suka nema aka azabtar da su, wasu aka yi su wururruka don saboda rashin imani, wasu kuma aka yi su aladu. Don haka ba abin da ya fi wannan wulaƙanci. Su suka wulaƙanta kansu, ba Allah ya auna ba ya wulaƙanta bawansa, amma su suka wulaƙanta kansu. Da suka je suka nema aka yi musu, buƙatar su ta ƙare, sai suka zo suka sha. To don haka wannan sakayyar su ce, sakamako nasu ne abin da suka shuka da hannunsu.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم.
Ubangiji Allah yana cewa wa ma min dabbatin fil ardi wa la ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Ba wata dabba a doron kasa take tafiya, ko tsuntsu wanda zai fire da fika-fikin shi cikin azama, kuma babu wata kwari komin kankantarta, amma tun da dai tana da rai, wato ita dukkan ku irin ku ɗaya, duk halittu irin ku ɗaya ne. Akwai kuma wata aya wanda Ubangiji Allah yana cewa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ko duk kowace dabba a cikin ƙasar, a ƙasar nan duka Ubangiji Allah arzikinta a hannun Allah ne. To hakan nan duk dabbobi, wannan dabbobin nan da kwarin nan da tsuntsaye duka su ma halittun irin ku, kuma Allah ne ya arzuta su. Dan akwai wata kisa na lokacin zamanin Sayyidina Sulaiman. Akwai wata rana ya je ya zauna kusa da kogi. Yana zaune kullum sai ya je bakin kogi nan ya zauna, don yana ga abun mamaki. To shi ne ya ga wata tururuwa. Tururuwan nan tana zuwa ta tsaya a kusa da kogi, bakin kogi nan. Sai wata kwaɗo ta fita daga cikin ruwa, sai ita tururuwar ta hau kan bayan kwaɗon nan sai ta je ta shiga cikin ruwa. Can sai ta fito, ko abin nan, kwaɗon nan sai ta fito da wannan tururuwar da ake ta a bakin kogi ta yi tafiya. Haka gobe ma haka nan, gobe ma, da yamma ma haka, da safe haka, da yamma haka. Sai ya shiga, kun san annabawa, Ubangiji Allah yana saukar musu da wahayi. Sai ya tambayi Allah, yake ya Ubangiji Allah, na ga wannan yanayi, ruwan nan, na ga da kwaɗon nan fita take yi, sai ta ɗauke ta a bayan. Shin menene wannan aikin a cikin wannan kogi? Sai Ubangiji Allah ya ce miki, akwai wata tururuwa wanda makauniya ne tana ƙarƙashin ruwan nan. Inda aka halitte ta nan ne wani tana zaune a wani dutse a ƙarƙashin ruwan nan. To don haka na wakkala wannan ɗan uwarta tururuwar nan su ne turai su ne sun san mene ne a gurin. To sai ta ɗauko mata arzikinta, to wannan kwaɗon kuma an mata an wakala ta ne, to zo ta ɗauke ta ta kai don tururuwan ba ta ruwa ba ce, kwaɗon ne ta ruwa, komai da aiki ake, kowa da aikinsa. To shi ne sai kwaɗon ta zo ta ɗauke ta ta shiga da ita cikin ruwa, sai ta je ta kai ta, ta kai wa tururuwa ga ruwa da ta dutsen nan, ta ba ta abincin da zai tafi. Wannan kuma wannan ne aikin da na makarce su da shi. To wannan Ubangiji Allah ya isa ya yi komai. Ubangiji Allah ya cancanta ya aminci da shi domin shi ne mahalicci, shi ne wanda yake arzikawa. Amma kafirai da tsabar zuciyarsu za ga ta zuciya, babu wani imani a cikinta, kawai sai dai su zo suna ta jayayya, suna ta ta'inta da annabawa. Da fatan ana ganewa. Ubangiji Allah yana cewa wannan aya, babu abin da ya raga a cikin Alƙur'ani, komai ne na addini, komai na hukunci, komai na shari'ar addini da musulunci ake duk ya kawo shi a cikin Alƙur'ani, kuma hakkun haka yake. Wa wasu malamai da suke fassarawa kuma suka ce ana nufi da ma farratna fil kitab, wannan sunan alkitab da ya zo nan, wasu malamai kuma sun ce a wannan Allauhul Mahfuz ne, don Ubangiji Allah komi a rubuce yana rubutawa, yana sa mala'iku suna rubutawa a cikin Allauhul Mahfuz. Amma dai duk dai dukan haka yi.
ثم إلى ربهم يحشرون.
Wato da dabbobin ne, da mutanen ne, da ƙwarin ne, da tsuntsayen ne, duk halittun Allah makomansu zuwa gare shi ne. A gobe ranar lahira shi ne zai yi wa kowa littafi a daidai shi, duk abin da ka yi shi a duniya. Haka Ubangiji Allah ya ce, thumma ila rabbihim yurja'un.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات. من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Ubangiji Allah mai girma yana cewa, mu wa'annan kafirai da suka yi ƙarya, suka ƙaryata ayoyin Alƙur'ani mai girma, su kurame ne, su ba kurame ba amma kurame ne, kuma su suna magana amma ba sa magana. Dan me yasa? Dan kurma din shine wanda baya jin komai, amma su fa suna ji ne amma ba sa ji, wato ba sa jin kiran Allah, annabawa, ba sa magana da gaskiya, kuma ga shi nan idanunsu a buɗe ba sa ganin ayoyin Allah, ga jiragu bayyanannu a gabansu ba sa ganin su, kamar mutum ne da idon shi yana cikin duhu amma baya ganin komai, amma ga idon ka, amma idon ka bai maka amfani ba. To haka nan kunne su da idon su da bakunan su duk ba su yi musu amfanin komai ba ne. Man yasha illahu yudhil wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Ubangiji Allah mai iko ne, idan ya so zai shiryar da bawansa a bisa hanya madaidaiciya, kuma in ya so zai sa bawansa ya ɓata a cikin dalal, kuma ya ɓata a cikin rashin imani. Da fatan an gane. To shi mai iko ne, shi ne mai sarrafa bayinsa, mai iya yin komai da bayinsa.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Wannan magana, magana ce wanda za a yi daga kafirai wanda ba su yi imani da Allah ba, sun je sun kurkuro wasu gumaka suna musu bauta, suna bauta musu. Don haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Sayyidina Muhammad, "Qul ara'aytakum", ka ce musu, shin idan yanzu Allah ya saukar muku da azaba, koko ran kawai kuna zaune lahira kusan sai ta faɗo kan ku ta tashi, ya za ku?
Wa za ku iya kira zai zo ya kare ku daga wannan azaba, ko wa za ku kira shi ya zo ya ɗaga muku wannan larurar da kuke kansa, ko kuma waye zai zo ya goge muku, zai muku shaida a ranar lahira ya kare ku daga azabar Allah? Ai babu wanda ya isa ya yi wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai shi shi kadai za ku na mishi addu'a, za ku na kiran shi, kuna ta roƙon shi, kuna ta neman tsira a wajen shi.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Shi shi kadai za ku kira Ubangiji Allah, bal iyyahu tad'un. Shi shi kadai za ku iya kira shi ku yi addu'a, ku yi ta addu'a saboda ya ɗaga muku wannan azaba. In ya so zai ɗaga, zai ɗaga muku. Amma kuma bayan ya ɗaga muku sai ku manta, sai ku yi shirka kamar ku na da. Ku yi shirka don ba su zuciyarsu ta riga ta mutu, zuciya ta riga ta bushe, ba imani a cikin zuciya, komi za su iya yi. To bayan da Ubangiji Allah in ya so zai ya ce in ko da ya so ya ɗaga muku wannan azaba, za ku ƙara komawa daga kun manta, kun samu kayukan ku kawai sai ku manta, sai ku koma cikin izgilancin ku na da.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Sayyidina Muhammad, kamar yadda wato yana so ya kwantar mishi da rai, kamar yadda yanzu kafirai suna ta jayayya da kai, hakan nan muka aiko da annabawa da dama wa al'ummunsu, kuma haka al'ummun haka suke yi wa annabawansu, suna ta jayayya da su, suna ta sa isa da su don tsabar rashin imani. Don haka Ubangiji Allah ya ce akan abun da suka yi wa annabawansu, Ubangiji Allah ya aika musu da azaba, ya aika musu da azaba. Fa akhadna bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Ubangiji Allah ya ce ya aika musu da azaba ta yunwa da fatara, saboda la'alla ko su koma gurin Allah, su tuba, su koma ga Allah, kuma sai su nema tsira daga wajen Allah ne subhanahu wa ta'ala.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
To Ubangiji Allah a nan yana cewa da ba dan azaban nan ta sauka musu na fatara da na wannan da na yunwa ɗin, to da ba su ke ba, da ba su yi wa Allah addu'a ba su kira Allah ya kare su ba. Amma bayan da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su daga wannan azaba da suke ciki, bayan Allah ya ɗaga musu wannan fatara da wannan yunwa, kawai sai suka manta da abin da Ubangiji Allah ya yi musu, da tunanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda ya yi musu akan su tuna Allah, da tunanin da suka yi na Allah ɗin gaba ɗaya yanzu suka manta, daga suka samu kayukan su kawai sai suka manta da shi, sun koma halinsu da yanayinsu na da.
وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Walakin qasat qulubuhum, bayan da suka manta kawai sai suka koma akan abun su na da, saboda zuciyarsu, zukatan su ta riga ta mutu, ta bushe. Don haka shaidan kuma shi kuma ya zo ya yi musu ayyukan su din, ya yi mata kwalliya mai kyau, ya ce aikin ku nan yana da kyau. Shaidan yana ta bibiyar su, yana ta musu, yana ta gyara musu hanya, har suka zo suka ƙara ɓatawa kamar ɓatawar su na da, kamar ɓatawar su na da.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Falamma nasu ma zukiru bihi, a yayin da suka manta da duk abun da Ubangiji Allah ya yi musu, kuma bayan da har sun tuna cewa suna da Ubangiji, sun ɗaga hannunsu ya da wa Allah ya ɗaga musu wannan azaba, ya ɗaga musu wannan fatara da yunwa da ta same su. Ubangiji Allah ya ce ya saukar musu da ni'imomi da alkhairu iri-iri, kala-kala. To kawai sun fara shakaɗawa, suna ta shakaɗawansu, suna ta cikin nishaɗinsu da annashuwarsu, kawai sai Ubangiji Allah ya sake zuba musu da azaba ta inda ba za su iya samun tsira ba. Yanzu ba wata hanyar da za su iya cewa Allah ka ɗaga mana. Shi kenan, dan a wannan lokaci ba su isa su cewa Allah ya ɗaga musu ba, ba bakuna, baki ya riga ya rufe. Amma zuciyarsu kuma ta riga ne ta bushe, ba yadda za su yi da imani da har za su samu su roƙi Allah. Wannan ma jarrabawa ce daga Allah. Ya yi wa bayinsa kafirai wanda suka yi kafirci da shi. Shi ya ce su amma sun kafirta, kuma sun dami annabawansu, kuma sun yi jayayya da annabawa. To kowa Ubangiji Allah zai ba shi gwargwadon imanin shi a ranar lahira. Idan imanin ka yana da yawa, alkhairin ka ranar lahira suna da yawa. To don haka Ubangiji Allah ya ce, fa akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Ubangiji Allah ya ce ya halakar da su gaba ɗaya ta inda ba za su samu su roƙe shi ya cuce ya ɗaga musu azaba ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da muka ci daidai Allah ya karɓa, kuma abin da ba mu daidai ba Allah ya gafarta mana, kuma Allah ya ba mu ikon mu yi mishi aiki yadda ya umarce mu da shi.